من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin girbi. Girbin nan na dawa ne ko na masara ko yankan shinkafa da ake ko wani abu makamancin wannan. Ga abin da Shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafinsa da Adiru, mujalladi na farko, shafi na 92, babul ha'i, babi da yake magana akan harafin ha'i. Ya ce shi girbi yana yin nuni a bisa sauƙaƙe rayuwa bayan an sha wahala ko kuma arziki mai gaggawan zuwa. Wani lokacin ana nuna cewa mafarkin girbi wa'azi ne, kamar yadda abin da ya nuna ake girbarsa, haka ɗan adam idan lokacin rasuwarsa ya zo shi ma haka yake wucewa, saboda haka wa'azi ne. Duk wanda ya ga yana girbe amfanin gonarsa, idan garin da yake akwai yaƙi a cikin garin, ana yin yaƙi, Allah ya sauwaƙe, to lallai wannan girbin girbi ne na mutane, ba girbi ba ne na ainihin amfanin gona, ko kuma watan saukar da halaka ne a wajen mutanen garin. Allah ya sauwaƙe. Kamar yadda ka san ana girbe amfanin gona da adda ko wani abu makamancin wannan, haka ake girbe mutane da takobi ko wani abu na zamani da ake harbi da shi, in wurin da ake yaƙi ne. Amma in wurin da ake noma ne, wannan arziki ne mai zuwa da wuri. Jama'a, babi da yake da maganar girbi yana da yawa, yana da faɗi. Jama'a, ina yi muku fatan alkhairi. Abinda mutane suka ji cewa suna da ƙorafi, sai su neme mu a nambar mu na bugawa ko kuma nambar mu na WhatsApp. Jama'a, ina yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.